Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon shirinmu na zauren Sheikh Adamu Muhammad Koro, wanda ya saba zuwa muku a wannan kafa ta Progress Radio and Television International a daidai wannan rana ta Lahadi a kuma wannan lokaci. Sunana Abubakar Yahaya, kamar kullum nake jagorantar gabatar da wannan shiri, kuma yau ma kamar yadda kuke gani kuma kuke ji ina tare da mai zauren Sheikh Adamu Muhammad Koro ya kimtsa domin wato bulbulo mana ilimi kamar yadda muka saba sharɓa a cikin wannan zaure nasa. Akramakallahu, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kamar yadda muka saba, da zarar mun buɗe mukan ba da wasu 'yan daƙiƙa malam ya baje mana tsarabar da ya zo mana da ita cikin wannan zaure nashi mai albarka, wadda take zame mana mai matuƙar amfani idan muka yi amfani da ita. Akramakallahu, mecece tsarabar na wannan rana?
To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallo da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To abinda za mu buɗe shirin yau da shi shine kyautata alaƙar bawa da Ubangijinsa. Ma'ana mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa alaƙarsa da Ubangiji ta yi kyawu. Masu magana cikin Larabci suna cewa idan Allah ya kasance tare da kai, to kowa ma in ya ga dama kada ya kasance tare da kai. Idan kuma Allah ya zamanto yana tare da kai, alaƙarka da shi ta yi kyawu, to kowa ma in ya ga dama ya riƙe tashi alaƙar, kai ka huta. Abubuwa da suke jawowa mutum ya gyara alaƙarsa da Ubangiji suna da dama, amma dai za mu faɗi wasu abubuwa kamar guda 13. Idan ɗan adam ya kiyaye waɗannan abubuwa, to ana da tsammani bisa ittifaƙin malamai cewa alaƙarsa da Allah za ta yi kyau. Wanda kuma duk alaƙarsa da Allah ta yi kyawu, to ana masa tsammanin tsira a wannan rayuwa ta duniya da kuma rayuwar lahira. Na ɗaya daga cikin abin da ɗan adam zai yi ƙoƙarin ya ga cewa ya samu, wannan ya shafi ransa da zuciyarsa da tunaninsa da aƙidarsa, shi ne ya samu as-siqatu billahi fil ibtila'at. Ya samu tabbaci a cikin zuciyarsa a cikin dukkan jarrabawar da Allah zai ɗora masa. Wasu akan jarrabe su da rashin lafiya, sai su kasa samun siƙa, tabbaci daga wajen Ubangiji a cikin zuciyarsu, sai su fara tunanin wane ya sa musu hannu, wane ya musu tsafi, wane ya musu jifa, ba su da siƙa. Wani za a jarabce shi cikin kuɗi, kuɗinsa da kasuwancinsa sai su lalace, sai ya rinka cewa wane wasu ne suka sa masa hannu. Wata za a jarabce ta da mutuwar aure ko da rashin samun auren, sai a rinka ce mata ai su wane suka saka mata hannu. To wannan rashin siƙa zai raba ka da Ubangiji. Bayan ka rasa abin da ka rasa naka na rayuwar, in kuɗin ne ka rasa, in muƙamin ne ka rasa, in matar ne ka rasa, in mijin ne ka rasa, kin rasa, in ma menene, bayan ka rasa shi kuma sai ka rasa Ubangiji. To wannan shi yasa malamai suka ce abu na farko da ɗan adam zai yi don alaƙarsa da Ubangiji ta kyau shine ya samu kyakkyawar siƙa wajen wato jarrabobi da suke zuwa masa a rayuwa. Ya tabbatar da cewa Allah ne kaɗai ke da wannan. Na biyu suka ce ta'zizatul abin nan ta'zizul siqatu billah. Wato ya zamanto kamar ka buwayar da wannan siƙar. Ko magana wani ya kawo maka zaka ce a kai wannan abun Allah ne kawai. Ni kada abin nan. Shi yasa zaka ga wani gashi yana jinya yana gab da mutuwa, amma ana ƙoƙarin raba shi da Allah. Sai ga wata jinyar an raba ka da Allah, an haɗa ka da bokaye, kuma ajali yayi. Sai kai mummunar cikawa idan ba a yi sa'a ba. To wannan ana samun matsala a cikin sa shi ma. Abu na uku shine halarto da Ubangiji cikin kowane irin halinka. Idan mota ce kake tuƙawa ta nemi faɗuwa, idan jari ne kake da shi ya nemi karyewa, idan lafiya kake da ita ta nemi rasuwa babu ita, idan aminci kake ciki rashin zaman lafiya ya shigo ko wani abu, duk abin da zai shigo.
Ka halarto da Allah kawai, ka haɗa shi da Allah. Ka ce Allah shi ne ya yi kaza, shi duk abin da za a yi ka halarto da Ubangiji. To Ubangiji zai gyara alaƙarka da shi, alaƙarka da shi za ta zama shiryayya, za ku zamanto kuna shiri da Ubangiji. Abu na huɗu da zai kyautata alaƙarka zuwa ga Allah ita ce at-taubatu min az-zunub war ruju'u ila Allah. Wato komawa ga Allah da barin munanan ayyuka da tuba zuwa ga Allah. Wannan yana sa ɗan adam ya samu alaƙantuwa da Ubangiji kuma Allah ya karɓe shi. Har ma wani hadisi yana cewa Allah yana farin ciki da tuban mai tuba. Abu na biyar da zai kyautata alaƙar ɗan adam da Ubangiji shine ƙiyamun laili, tashi da daddare ana sallah. Allah yana son wannan. Har ma yana shaida ma annabi yana cewa wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan laka, cikin dare kayi ƙoƙari ya zama ƙari, ƙarin falala banda wanda muka maka ya zama to ƙari a gare ka. Sa'annan Allah ya sake cewa inna rabbaka ya'lam, lalle Ubangijinka ya sani ya Muhammad, annaka taqumu adna min sulusai layl, Ubangijinka ya san kana tashi ka tsayawa cikin dare. Wannan Allah yana son wannan. Ya yaba ma wasu yana cewa tatajafa junubuhum anil madaji, wato haƙarƙarinsu yana nesa daga wurin kwanciyarsu, suna tashi suna bautata ma Ubangiji. Har inda Allah yake nuna cewa babu rai da ta san irin tattalin da na mata a cikin wannan aikin. So manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa wa'alam anna sharafal mu'min qiyamuhu bil layl. Darajar mumini da ɗaukakarsa shine tashinsa cikin dare. Don haka har ma wasu malaman suna cewa mai tsayuwar dare fuskarsa tana haske da rana tunda ya tashi cikin duhun dare. Daraja ce wannan, tana kyautata alaƙar ɗan adam da Ubangiji iyaka. Kuma a wannan lokacin ne addu'o'inka suka fi karɓuwa, don ƙofa ma aka buɗe a lokacin. Abu na shida shine qira'atul Qur'an, yawan karanta Alqur'ani yana gyara alaƙar ɗan adam da ubangijinsa. Ko da kuwa izu ɗaya za ka karanta, kai ko da ma shafi ɗaya kake karantawa, don in an samu kwana kamar 500 to za ka sauke Alƙur'ani in shafi ɗaya kake karantawa. To kaga kenan shekara ne zai wani abu za ka iya saukewa, balle a ce za ka karanta izu izu. In za ka karanta izu izu to duk wata 2 za ka yi sauka, a shekara za ka iya samun sauka 6. Allah ya san alaƙar ka da shi, kuma ba za a saka cikin waɗanda suka kaurace ma Alƙur'ani ba. Saboda annabi ya ce a cikin Alƙur'ani, kai Allah ya ce wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Da zai tsaya a gaban Allah ya ce mutane na sun kaurace ma Alƙur'ani. Duk da cewa kauracewa Ibn Qayyim ya kasa shi kashi biyu, akwai kauracewa na aiki, akwai kauracewa na karantawa. Na bakwai daga cikin abin da zai gyara maka alaka shine iksaru zikirullah, yawaita ambatan Allah. Mutum ya zamanto yana yawanta subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hadisin annabi ya tabbatar ya ce ahabbul kalami ila Allah arba'a. Abu kala maganar da tafi soyuwa a gurin Allah huɗu ce. Ɗaya subhanallah, biyu walhamdulillah, uku wallahu akbar, huɗu wala ilaha illallah. Amma wata ruwaya ta ƙara da wala haula wala quwwata illa billah. Amma dai waɗannan su ne arba'a. Yawaita wannan ko yawaita tasbihi ko yawaita salati ma annabi duka suna cikin waɗannan al'amuran. Na takwas daga cikin abin da yake kyautata alaƙar ɗan adam da ubangijinsa shine iksarun min zikirin maut, yawaitawa daga tuna mutuwa. Mutum ya rinka yawan mutuwa, kawai ka zauna kai shiru kai ta tunanin mutuwa cewa fa kai ne zaka mutu wata rana ko in an jima ko yanzu. Wannan ya zamanto kana wannan tunani zai hana ka shiga gidan sabo, kuma zai tattala ka wajen yawan ta aikata aikin alheri. Tunanin mutuwa yana sa ɗan adam ya rinka aiki na gari. Wanda duka ga ya shagaltu ya shargalle to bai tuna mutuwa, kawai duniya yake tuna. Abu na tara shine as-sala, ba da wajibin sallah ta farilla, mutum ya rinka ba da ita, alakarsa da Allah tana yin kyau, domin shi mai sallah munaji rabba, yana ganawa ne da Allah ubangijinsa.
Don haka duk wanda ya zo ke ganawa da wanda yake ganawa akwai alaƙa mai kyau. Sallah tana sa alaƙar ɗan adam ta yi kyau da ɗan adam. Abu na 10 shine al-ilhah fi du'a, wato shine naci, naci wajen Naci kullum a ganka a fadar Ubangiji, kullum hannunka a sama, kullum kana cewa ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka dai bani, ya Allah a bani.
Tai ana ƙara.
Wannan yana sa Allah alaƙarsa da kai ta yi kyawu, ya rinka jin daɗin ka saboda kana roƙonsa. Na 11 shine as-sadaqa, wato yin sadaka, taimaka ma gajiyayyu. Yana alaƙanta ka da Allah mai kyau alaƙa, saboda Allah ya ga wannan bawan nasa fa yana taimakon bayinsa, to sai Allah ya ji daɗin ka, ya rinka abun nan jin daɗin mu'amala da kai. Na 12 shine as-siyamun nawafil, azumin nafila, irin na Litinin da Alhamis, irin na su ranar Arfa, irin na su Ashura, irin su siyamu Dawud, yau kai azumi gobe ka sha ruwa, ire-iren su waɗannan suna sa alaƙar ɗan adam da Ubangiji ta yi kyawu. Sai abu na 13 shine na ƙarshe a cikin abin da muka rero, ta'alluqul qalbi abdu da'iman billah. Kullum ɗan adam ya alaƙanta zuciyarsa da Allah, la bid duniya, ba da duniya ba. Wato misali a nan, da yadda muke tuna duniya haka muke tuna Allah, da alaƙar mu da Allah ta fi haka kyau. Yanzu za ka samu wani ya yi tunanin duniya a wayewar garin nan ya kai sau 7 ko sau 5 bai tuno Allah ba. Ya tuna yadda za a yi kafa duniya amma bai taɓa tuno Ubangiji ba. To da tunaninka ga Allah haka yake da tunaninka ma da duniya, sa a ce sun yi daidai, to da alaƙar ka za ta kyau da Allah. Amma tun da tuna duniyar ka shi ne ya fi sama da tuno Ubangijinka, to ai ka watsar da mai maka maganin komai, kuma ka ɗauko mai zillewa wanda ba za ta maka maganin komai ba, ita ce duniya. Saboda haka shi yasa kullum alaƙar zuciyarka ta zama da Allah. Tunanin Allah ya fi maka yawa sama da tunanin abun duniyarka da kake son tarawa.
Na'am.
To za ga wani kuma sai kwana bai yi bacci ba yana tunanin yadda za a iya kafa duniya. Bai taɓa tunanin ya tashi ya raka a biyu ma Ubangiji ba. Kuma raka a biyu ma ba wai na Ubangiji kai ba, naka ne dan karan kanka kake yi wa, ba wani ba. So wannan shine abubuwa 13 da suke kyautata alaƙar ɗan adam da Ubangijinsa. Duk wanda ya ɗauki waɗannan abubuwa, tabbas a rayuwa in da baka yin su ka saka su, to sai ka ga al'amuranka duk sun canza. Rayuwarka sai ta canza wallahi. Arzikinka da kwanciyar hankalinka da walwalarka da ma iyalanka, wallahi sai duk komai ya canza. Wannan shine kyautata alaƙa da Ubangiji. Na.
To Allah saka da alkhairi. Masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka ji tsabar kenan da malam yake ɗauke mana da ita cikin wannan shiri na zaurensa da muke gabatar muku kai tsaye daga nan gidan rediyo da talabijin na Progress. Kuma kamar yadda nake faɗi akwai da yaushe, wannan shiri yana kasuwa, da wanda ke buƙatar ɗaukar nauyinsa zai iya garzayowa ai duk abin da ya dace domin ci gaba da gudanar da aiki. To akar makallahu, kasancewar ka ƙirga karatun Qur'ani a cikin waɗannan abubuwa guda 13 da ka lissafo mana yanzu, akwai tambayar wani bawan Allah wanda yake bibiyar mu a kowane mako a cikin wannan shiri, kuma mazauni ne na ƙasar China. Na tabbatar yanzu haka ma yana kallon mu kuma yana sauraron mu a cikin wannan shiri. Wato Malam Sadiq ya yi magana kan ladabi wajen karanta Alƙur'ani ɗin nan. Ya yi misali da irin kamar 'yan makaranta ko 'yan Islamiyya wanda suka fara tasawa, wanda ba su san ladabi da kuma mutunta Alƙur'ani ɗin ba, suna da yin karanta shi ne tare da riƙe shi kowane irin yanayi, ko kuma ka ga kamar yadda ake fi buƙatar idan Alƙur'ani ya yage ko kuma wani fejinsa ya samu matsala akan so a ƙona ne. A wasu guraren, kamar yadda ya ce, ana tarawa ne sai a toni rami a binne, wadda kuma kamar yadda ya faɗa shi abun bai ɗan kwanta masa ba. Ko za ka yi mana ƙarin bayani ko ƙarin haske dangane da yadda shi kansa ladabin karanta Ƙur'ani ɗin, musamman da alwala ko ba alwala ko ma dai abin da ya sauka, kafin mu je ga masu kallon namu buƙatar shigowa?
Malamai sun ce akwai ladubba na mai karatun Alƙur'ani. Lallai rubuce-rubucen malamai da dama sun Tabbatar da cewa akwai ladubba na karatun Alƙur'ani. Daga cikin ladabinsa na farko, ka zama kana da tsarki. Tsarkin kuma iri biyu ne. Na farko akwai tsarki na fitsari ko bayan gida, wannan ana ɗaukar su ƙaramin tsarki. Babban tsarki shine ake ɗaukar sa tsarkin janaba, jinin haila, jinin haihuwa. Ya zamanto in mace ce ba ta da waɗannan, namiji kuma bai da janaba, yana da tsarkin janaba, yana da tsarkin fitsari, yana da tsarkin bayan gida. Na biyu, tsarkin sai ya zama na alwala. Yana da alwala, ita ma ana kiranta alwala idan an samu haka. Na uku, ya sa sutura mai kyau, ya yi ado, tajammul. Ana cewa Imam Malik in zai karanta Alƙur'ani har ma ba a ganin ƙafafuwansa, duk sai ya lulluɓe su da sutura. Ana son wannan ladabin a ce za ka karanta Alƙur'ani a samu wannan. Sannan ana da buƙatar ka saka turare idan za ka karanta Alƙur'ani. Wannan na huɗu kenan. Ladabi na biyar, ana son ka fuskanci alƙibla idan zai yiwu. Ladabi na shida, ana son ka yi asuwaki wa bakinka, saboda lokacin da za ka yi karatun Ƙur'ani mala'ika yana sa bakinsa a bakinka. To idan ka yi asuwaki, da warin bakinka da wasu datti duka za su fita. Sannan na shida ko na bakwai, na shida za mu iya cewa ladabi da ake da buƙata shine ka gyara muryarka, ka yi taganni bil Qur'an, in dai ba zai jawo maka riya ba.
Dan samu shayi a ɗan gefe.
A ba maganar shayi ba, kawai ka gyara muryarka, ba wani maganar abinci a ciki. Yawwa, sai dai kawai ba wanda ya kawo maganar shayi, wannan naku ne kawai kuke.
To yana ɗan saita murya ne.
To wannan ai naka ne, jikinka ne, in ka ga dama ka sha, in ka ga dama ka bari, amma ladubban da malamai suka ambata ba maganar shan shayi a ciki. Ka gane? Yawwa. Na bakwai daga cikin abin da ake so shine wato ya zamanto mai tawazu'i. Sannan abu na takwas, ya yi tadabburi. Wannan babban al'amari da ake so shine abin da Allah yake faɗa in ya ce wala taqrabu zina, kada ka kusanci zina, to ka sani. Wala ta'kulu amwal yatama, kar ka ci dukiyar marayu, to ka sani. Wane ne ɗayan ku kada ya ci ɗayan naman ɗayan ɗayansa. Duka waɗannan ana buƙatar tadabburi da irin abubuwan da ya wuce ma sauran al'ummomi da aka faɗa. Abu na tara, ana son duk inda azaba ta gaurayi ko aka ambace ta ka nemi tsari da ita.
cikin karatu,
Abu na 10, duk inda aka samu rahama ka yi ƙoƙarin ka roƙi Allah a cikin wannan. Na 11 shine ka yi karatun Alƙur'ani ta hanyar fitar da dukkan haruffa, shine ka yi tartili, kada ka zamanto kana haɗiye wasu haruffa. Na 12 cikin ladubban, ana da buƙatar ka zamanto cewa mai girmama wannan littafin, kana jin girman Alƙur'ani da girman Ubangiji da girman maganar Allah. Waɗannan kaɗan ne daga cikin ladubba na karatun Alƙur'ani. Amma dangane da abin da ka ambata cewa yara, shi yaro sai an nuna masa, to malaman su ya kamata su nuna masu girman Alƙur'ani. Ba shakka na taɓa samun wani abu mai kama da haka. Yara yanzu za ka ga a Islamiyya wasu ma sun rubuta bismillah sai su yaga sai su jefar. To wala Allah sai an nuna musu girman wannan al'amari. Malaman su ya kamata a ja hankalin su, su nuna musu cewa ba a fa jefar da ayar Alƙur'ani ko sunan Allah a ƙasa. Na taɓa samu a wata Islamiyya ana jarrabawa, wata takarda ta faɗi haka, to yaron ma ya taka kuma ayoyin Alƙur'ani. Na ce to yanzu da watakila bisa ƙaddarawa a ce wanda ya taka wannan abun ba musulmi ba ne, da duk gari ya ɗauki zafi. Amma kuma gashi a Islamiyya an taka.
Tushen abu.
To kaga kenan ya kamata hankoron mu tukunna mu gyara gidan kafin ma wasu su zama. A nuna ma yaran nan girman Alƙur'ani, don gashi yanzu wani ya taka. Kamar inda wani wanda ba musulmi ba zai taka wani abu na Alƙur'ani, ai duk ƙasa sai ta ɗauki zafi. Kuma ga 'ya'yanmu a Islamiyya ba su ba mu abin daraja.
Saboda haka dole ne a gyara. Waɗannan su ne abin da ya kamata. Kusa da na ƙarshe, abin da kai magana shine cewa abin da ya yage ɗin nan, ana samun tsofaffin takaddi na Alƙur'ani ko sun yage ko yawan amfani da shi yau ya yage. Ana tona ƙasa abin ne, amma abin da ya fi shi ne a ƙona shi. Duk da cewa dai shi mai tambayar ya ce ƙonan yana ganin bai yi masa ba. To in an ƙone shi, shi ne ya zama babu shi, domin in ka binne shi a ƙasa wani zai iya fitsari a kansa, wani zai iya bayan gida a kai, wani zai iya takawa, wani abu zai iya faruwa ta wannan gurin. Shi yasa ƙona sun shi ne lokacin da Sayyidina Usman ya tattara ƙira'o'i gaba ɗaya da ya zamanto ana samun ƙurra'u, wani yana alfahari da nasa, wani yana alfahari, ai an rubuta kofi kamar guda shida, sauran ƙona su aka yi. Wannan shine, saboda haka ba laifi ba ne dan an ƙona, kuma shine ya fi tsarkakar da su, kuma ya zama babu su da za a je a samu yadda za a yi a saka su cikin wani abu. Wannan shine.
To har yanzu akan wannan batun, kada ma kuma masu kallo su ce mun riƙe su, amma na san yana da muhimmanci.
Kai da su ne, Ba ruwana.
Eh, abin da wani zai iya tambaya ne game da karatu din har yanzu. Akwai wanda suke yawan tambaya, duk da cewa ana yawan bayani game da wannan ga mata wadda suke da haila. Karatun nasu game da riƙe karatun Ƙur'ani ɗungurungum ɗinsa ko wani juzi'i ko kuma dai tilawa ne kawai ya kamata a yi, kar a riƙe.
To ni dai abin da na iya ko abin da na sani a iya nawa ilimin, na ji dai ana irin waɗannan maganganu, an ce wasu sun ce za su iya ɗauka suna da haila ma complete. Na ce ni kan ban san wannan ba. Ni dai a abin da na sani, mace ba za ta ɗauki Alƙur'ani complete tana haila ba. Wannan shine iya ilimi na, kuma iya nan zan tsaya. Abin da ya wuce wannan to ba ni bane, sai dai in wani malamin ya fatawa to wannan kuma, amma dai ni ba zan iya cewa mace tana haila ta ɗauki Alƙur'ani complete ba. Abin da ma na san cewa a mausu'a na Bin Baz da ya zo maganganu akan wannan, ya ce wacce ta haddace wani abu za ta yi karatun abin da ta haddace akan zaharul qalbi nata, shine za ta yi tilawarsa, kaga ba riƙewa ba kenan, ba taɓa shi ko riƙe shi ba, za ta yi wannan. Sai ya zo kan malama mai koyarwa, ya ce ita za ta iya amfani da juz'i wani ɓangare kai, amma daga ƙarshe ma maganarsa sai ce da zai yiwu mai tsarki ya buɗe mata ta rinƙa dubowa tana rubutawa a cikin allo ba tare da ta taɓa juz'in ba. Ya buɗe shi yan Qur'ani yake hannunsa, ita kuma sai ta leƙa sai ta rubuta, to sai ta karantawa waɗanda za ta koya musu. Shi a wajensa wannan yafi. Wanda ya yi kusan juz'i uku ne ina da su. To kaga ni ba zan iya cewa wai yanzu wata mata za ta ɗauki Alƙur'ani tana haila, a wallahi ban isa ba ni kam, ni dai wallahi ban isa ba. Wannan shine gaskiyar magana. Yawwa, amma idan wani ya isa to ina ganin shi zai iya yi, amma dai na san magana ce wanda take ta yawo a cikin al'umma. Na ji an ce a kotun islamiyya ma su ba ruwansu ma da wannan, kawai kowace ma ba ta da wani bambanci, kawai ko da yaushe ma za ta iya ɗaukar Alƙur'anin ta. To kaga wannan ai wani fasadi ne na daban. Ni dai a iya abin da nake da shi ina kallon sa a matsayin barna. An gane? To hatta karantawa a zaharul ghaib din kan zuciyar ma mai haila ce ta samu sauƙi, dan Alƙur'anin yana da saurin kubcewa. Wataƙila hailar wata zai ta kai kwana 7, to a ce duk tilawar da ta haddace bata bi ba zai iya tafiya. Wannan larurar ta sa aka yi mata wannan, za ta iya karatu akan zuciyarta. Ka gane? Sallar fa aka ɗauke mata gaba ɗaya saboda rashin tsarkin. To amma janaba, ita da yake janaba ba ta ɗaukar lokaci, za ta iya samuwa cikin dare kuma kafin asuba a wanke ta. To sai Annabi ya ce babu abin da yake hana ni karanta Alƙur'ani sai janaba. To kaga kenan mai janaba shi ko karantawa ma a zuciyarsa ya zo ya rinka tilawarsa yana da janaba, shi ba a yarda masa ba. Sai abin da fuka ha'u suka masa rangwame, suka ce illa ta'awuz, sai dai neman tsari.
Irin kana neman tsari da wani abu ko abin nan haka.
Ayar Qur'ani.
Eh, nan ma aya ɗaya ko aya biyu sun yarda da wannan. Amma ciwon wai mace ta ɗauki Alƙur'ani complete tana haila, ni ba zan iya faɗan wannan magana ba.
To kai ma baka iya faɗa ba?
A'a, akwai masu iyawa, suna iyawa, tun da ai akwai matar da ta gaya musu an ja'izanta musu, an halatta musu ɗauka su je makarantar islamiyya da shi. To kaga ni ba zan iya wannan ba. Wannan ita ce gaskiyar magana, ni ba zan iya ba.
To Ubangiji Allah ya kare mu ya sa kuma
Yawa, saboda haka a kiyayi shiga cikin yi ma littafin Allah ta'annuti da wasu tawili wanda ba su tabbata ba. A kiyayi wannan, a kiyayi wannan. Mace ta yi haƙuri daga taɓa Alƙur'ani tana haila, gaskiyar magana. Ta kiyayi wannan. Ina nanatawa, ta kiyaya, don masu mana ƙazafin magana. Wani zai iya yankan wannan ɓangaren maganar ya ɗora a TikTok nasu ya mana sharri, amma dai za mu haɗu da shi a lahira.
Allah ya sauke. Na tabbata duk wanda zai mana adalci ya ji gaba ɗaya ya san me muke nufi akan duk abin duk wanda muke faɗa. 08028111738 ga wanda ke sauraron mu a rediyo, ga wanda ke kallon mu a akwatin talabijin, akwai lambar waya a rubuce, ita za a ɗauka kuma kira domin yin tambaya cikin wannan zaure mai albarka da muke kwararo da ilimi na addinin Islama. Ga mai kiran mu na farko a cikin shirin na yau. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, da wa muke magana, daga ina?
Ina magana da mutum ne da kuma tsohon kasuwa.
To ina tambayar ka?
Hello?
Eh, muna jin ka.
Hello?
To kana cikin kasuwa kana hayaniya, ina ji da akwai buƙatar ka koma gefe don ka ji mu da kyau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Abubakar Yaya ko da Malam Adamu da Tsoro, ina muku fatan alheri da kuka zo wannan gidan talabijin International Progress. Ubangiji Allah ya ku da lafiya.
Amin.
Daga farko sunana Abubakar Kabir Ahmad Kuro Baban Abdullahi, ina kiran ku daga nan anguwa uku Madina Kwadar.
To ina tambayar?
To ina so da Allah malam ya taimaka mana da addu'a da mu saboda da mu da muka sa a gaba na alheri. Allah ya biya mana bukatun mu, shi ne addu'ar da muke so malam ya mana.
Na'am.
Allah ya biya mana bukatun mu na alheri da muka sa a gaba. Kuma Allah ya ba mu zaman lafiya a Najeriya bisa kuma yadda zaɓe sun faro da sun shiri ɗin nan. Allah muna so malam ya ƙara mana addu'a, Allah ta yi zaɓe lafiya a kuma ya ja hankalin matasa wanda suke don shiga harkar siyasa suke irin tada hukuma haka. Kuma sai da Allah malam ya ja hankalin su, Allah ya sa suna sauraro kuma su ji. Malam ina maka fatan alheri, Ubangiji Allah mai da kai gida lafiya.
Muna godiya.
Ina ma fatan alheri.
To madalla, muna godiya Abu Rahama da
Ina ga kamar masu sauraron mu, duk waɗannan abubuwa babu ranar da zai waye ni dai a kaina ban yi wa Najeriya nan addu'a ba, ni babu wannan ranar, ko wannan jihar babu ma wannan ranar. Alal aƙalli mata addu'a sau biyu ko sau uku. Wannan shine gaskiyar magana, don duk darussan da muke sai mun saka Najeriya nan, sai mun saka jihar nan akan addu'o'i, kuma sai mun saka maganar siyasar mu. To amma waɗanda ba su sauraron mu kasan ba za su san wannan labarin ba. Babu laifi kuma ya ce a tunatar, a sake yin addu'a kuma a ja hankali. Amma ko hudubobinmu da muke yi duk hudubobi ne na jan hankalin matasa. Ko a wannan satin ma abin da muka yi na hudubobinmu duka akan irin waɗannan al'amura ɗin. To amma matasan nan ni ina kallon suna yi ma 'yan siyasa biyayya, matuƙar biyayya. Yadda ma suke yi ma 'yan siyasa biyayya, mu ba sa mana wannan biyayya.
Kuna ba da kuɗi ne?
Ba mu da kuɗin ne ai. Da suna mana biyayya irin yadda suke ma 'yan siyasa biyayya, da duk wani ɗan siyasa ma salin alin zai gama kamfen ɗinsa. Saboda mu kullum abin da muke faɗa shine a zauna lafiya kuma kada a tada hankali. Kamar su 'yan siyasan su ake bi saboda suna da kuɗi, Su kuma ba su shirya ma yaran su koyi zaman lafiya ba. Da sun shirya ma yaran zaman lafiya, yanzu misali ɗan siyasa da zai fita kamfen kawai sai fito ga wasu yara da kayan shaye-shayensu da wasu wanduna da wasu abu, ya ce ba zai tafi da su ba.
Sai sun zama mutanen kirki.
Sai sun zama mutanen kirki irin yadda 'ya'yansa suke. Da duk wani ɗan siyasa zai ɗauki wannan mataki, in ya ga wani da wuka, ko in ya ga wani da adda, ko in ya ga wani da sanda, ko in ya ga wani da alamar shaye-shaye, ya ce ba za ka bin ba, sai ka gyara halinka, ka daina shaye-shaye, sannan za mu tafiya da kai. In 'yan siyasan za su yi wannan, yaran bi za su yi, za su daina. To hasali kuma sai ka samu in ba a yi sa'a ba, ɗan siyasa shi ke zuga shi ya ba shi wani abu, ya ce je ci mutuncin wani, ya faɗi maganganun da ba su kenan ba. To kaga yaushe wani mutum dan ya zo yana ta ƙala Allahu ƙala Rasulullahi, ba shi da kokoban da zai bamu, kuma ya ce kaza da kaza, ga mai bamu kuɗi yana shayar da mu, yana bamu adduna, yana bamu gariyo, kuma za a bi shi? Ai kaga zai yi wahala. To wannan shine hasali ma mu ba ma son wannan ƙasar, buƙatar mu shine ta zauna lafiya. Don ai cewa ke zaman lafiya ga zama ɗan sarki. Wasu ma ƙarawa suke suka ce ya fi sarkin ma kansa. Don shi sarkin ma in babu zaman lafiya ina za shi?
Zai iya ba.
Ai babu shi. So 'yan siyasa muke kira da su ji tsoron Allah. Na ga kwanan nan kamar shiri aka yi a nan gidan rediyon akan cewa daga buɗe wannan abun wasu sun fara ɗaukan gariyo. Kamar dai na ji a labarai ana wannan. Har ma masu sharhi da tura ra'ayoyinsu su ma suna cewa to yaushe ma aka yi har za a zo a fara irin wannan abun. Har sun fara jifan junansu da baƙaƙen maganganu, sun fara jifan junansu da kai hari. To wannan mu da ake son a mulke mu shine za a zo a yi mana wannan. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah, wallahi su ji tsoron Allah. Duk ɗan siyasan da hannunsa ko da maganarsa ko da taimakonsa ko da kuɗinsa aka taimaka ran wani ya fita ko aka zubar da jinin wani, na rantse da Allah ba kafara sai Allah ya tambaye shi wallahi. Kuma zai mutu ba zai je lahira da siyasa ba, ba zai je lahira da bakar mota ba, ba zai je lahira da duk abin da yake tsammani. Wallahi tallahi tsirararsa zai je lahira. Zai mutu zai tsaya a gaban Allah inda hannunsa aka yi wannan, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye shi. Wannan shine gaskiyar abin da za mu faɗi, ko ta mu za mu yi ko ta ma menene sai mun faɗa. Wannan ita ce gaskiyar magana. Duk ɗan siyasan da ya bari ko ya ziga ko ya taimaka aka ci mutuncin wani, aka zubar da jinin wani, aka rasa ran wani da taimakonsa, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye shi. Man a'ana, wanda duk ya taimaka bi shibirin da ɗani ko bil kalima da kalma, ba da ƙwaya ba balle da makami, ka taimaka aka zubar da jinin wani ko aka ci mutuncin wani ko aka zubar da aka rasar da ran wani, wallahi tallahi sai Allah ya tambaye ka. Kuma shi wanda aka sa yayin kar ya tsammanin shi zai tsira dan an sa shi. Wala yahmilunna asqalan wa asqalan ma'a asqalihim. Ubangiji ya ce za su ɗauki nauyi da nauyin waɗanda suka sa suka yi aikin ranar tashin alkiyama, da kuma su ma waɗanda suka je suka yi aikin za su ɗauki nauyinsu. Da haka mu jan hankalinmu shine su yi ƙoƙari kuma su yi haƙuri su ɗora yaran nan akan gaskiya. Allah zai tambaye su amanar yaran. Duk wani ɗan siyasa sai Allah ya tambaye shi amanar yaran, wallahi Allah zai tambaye shi. Ba wanda za mu togar da shi, wallahi sai Allah ya tambaye shi amanar waɗannan yaran. Kuma Allah zai tambaye shi amanar al'umma. Allah zai tambaye ka, ka ji da kyau, ba da wasa ake ba wallahi. Dan haka gara ka sake shiri. Su ma yaran su sani Allah zai tambaye su ƙuruciyarsu. La tazalu qadama ibn adam, manzon Allah ya ce diga digan ɗan adam ba za su gushe ba, guda biyun nan, kafarsa ta dama da ta hagu, ba za su gushe ba hatta yus'ala an arba, sai an tambaye shi abu huɗu. Na ɗaya shine shababuhu, samartakarsa. Ai samari ake ɗiba ko? To wannan samartakar, na rantse da Allah sai ka yi ma Allah bayanin yadda ka tafiyar da ita. Wannan samartakar wallahi sai ka faɗi yadda ka tafiyar da ita, da shaye-shaye, da shan taba, da zagin uban wani, da satar kayan mutane, da cin mutuncin mutane, da kashe rayukan mutane, da zubar da jininsu, da tayar musu da hankali, duka sai Allah ya tambaye ka matashi.
Saboda haka mun yi duk ko wannan akwatin ko wannan katakon da muke zaune, wallahi sai ya bada shaida cewa na faɗa. Ko wannan abin nan, ko gidan rediyon nan bai bada shaida ba a lahira, wannan katakon sai ya faɗa cewa na isar da saƙon kuma kowa ya ji. Allahumma shahad, Allah ka shaida, shikenan.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Na gode, na gode, na gode. Na'am.
Baban su a da ya rasu, sai wani mutum ya zo cewa yana bin sa bashi.
Na'am, muna jin.
Muna jin ka.
Yawa, sai ya zo yana bin sa bashi. To sai suka ce to ya kawo akwai da suka yi a rubuce, sai ya nuna cewa a shi babu da suka yi a rubuce, sai suka ce to ya rantsuwa. Shi kuma yake gaskiya ba zai rantsu ba. To shi ne dai a taƙaice dai su kuma sai suka to da yake abin kamar ko a cikin gari ba ne, irin dai karkarar ku ne haka, to shi ne sai abin ya zama kamar magana ne haka. Su dai iyayen su a abin shi ne yake da zai rantse ba, kuma babu yadda aka yi a rubuce, su kuma sai suka nuna kamar ba za su ba da wannan kuɗin ba. To a haka dai aka rabu. To malam, zai matsayin wannan abin nan da ya samu su za matsala ba su da laifi har ga Allah ko kuma dai yaya abin? To amma shi wanda ya tafiya kamar ko shi ɗan uwansu dai abin yana ɗan so.
Na'am.
Sai tambaya ta biyu, akwai wani bawan Allah malam da ya ce a tsaya shi da addu'a, ya nemi aure kamar ya yi ta ba da kuɗin tushi haka dai, irin kuɗi ya ɗan jijjiga wanda har ya canza jarin siyasa. To shi ne malam shi ko bai samu a bashi auren ba, saboda wani ya kai dai irin mutane ya ta ba da abubuwa sun kafin a bashi. To gaskiya yana cikin wani hali wanda yanzu haka ya ɗan shiga wani hali wanda har ya tunanin ko za su iya koma gida a ɗan rage mai wani abu. Shi ne ya tambaye ke da rana ya shiga in gaya malam a sake addu'a, kuma irin wannan ana dawo da cikin wani abu ko kuma dai kawai shi kenan ya tafi a haka. Shi ne tambayar da ya bayar. Allah ya tsara rayuwa albarka. Daga nan kasuwa, na gode.
Amin.
Amin, muna godiya.
To tambaya ta farko shine maganar wanda ya zo ya ce yana bin wani bashi. Shi Allah tabaraka wa ta'ala a cikin tsare-tsarensa na rayuwar ɗan adam ya tsara ma ɗan adam cewa zai ji bashi, zai ci bashi. Domin ai bashi wani ɓangare ne na taimakekeniya. Amma duk inda ka ga ana yin bashi, to rayuwar ce bata tafi yadda ya kamata ba. In dai ba bashi ne irin na 'yan kasuwa ba wanda an tila ma kaya ka sayar ka biya. Wannan kuma kaga tudiru na ha bainakum kenan. Don jujjuyawar kasuwanci da yake a tsakani, wannan shi akwai wasu rangwame-rangwame da yawa a kansa, ba shi kuma muke magana. Amma zan baka bashi, to Allah cewa yayi in rubuta na farko tukun. Ba ni ne ma mai rubutun ba, ni da zan ba da kuɗi in samo mai rubutun bashi, kaga mutum na biyu kenan banda ni da zan ba da kuɗi. Ga mutum na uku mai karɓan bashi, sannan kuma ga shaida na, mun zama huɗu kenan, Ga shaidansa shi mutum na biyar.
Hudu.
Wannan haka Allah yake son a yi bashi. In an yi wannan ba za a samu rigimar komai ba. Dole shaidu za su ce ya zo ya karɓa, mu ga ranar da ya karɓa. Mai rubutu zai ce mun rubuta, ga littafi, ga rana, ga date, ga lokaci, ga komai. Haka ake yin bashi. Kuma Allah ya fi kowa sanin matsalar mu don shi ya halicce mu. Shi yasa ya sa waɗannan ka'idojin. To sai mutane suka ƙi bi. To a nan tunda sun ƙi bi, to ina jin ba zan ce kai ma dai ba za ka iya cewa sun bi Allah ba ko? Sun saba ma Allah.
Ba su bi ba.
Yawa, sun saba ma Allah.
Sun saba.
To saba ma Allah yanzu shine matsalarsa take dawowa. Saboda an saba ma Allah, to a nan ne ake samun matsala. Duk inda aka saba ma Allah, ko ba daɗe ko ba jima, to sai Allah ya sa matsala a gurin. Ka gwada wannan a rayuwa, duk inda ka saba ma Allah to ka jira akwai lokacin da Allah zai kawo matsala.
Kai tsaye ne yayi.
Eh, kai tsaye Allah zai kawo matsala a lokacin da ka saba masa, in ma bai kawo maka ita yanzu ba. Kuma suna da gaskiya ɓangaren magadan da suka ce sai ya zo da shaida. Albayyinatu alal mudda'i, wanda yayi da'awan kaza nasa ne ya zo da shaida.
Abin da aka ɗora ma wanda ya zo ya ce yana bin bashi, kawo shaida za mu biya. Idan bai zo da shaida ba, to haƙƙinsa ya saraya, ko da ko ana bin bashi.
To.
Ba za a biya shi ba saboda babu shaida. Ba za mu ɗauki kuɗi mu baka haka kawai babu shaida ba komai. Ka zo da shaida mu baka. In baka da shaida ba za mu baka ba. Sannan ba kowa ne yake ba da rantsuwa ba, kotu ya kamata ta ba da rantsuwa. Dama wal yaminu ala man ankara ne. Su kuma ba su yi inkari ba, ba su yi musu ba, kawai sun ce masa ya zo da shaida. Wanda ya musu ya ce babu, da su ne suka ce babu bashin, ba bashin, babu bashi, ba bashi kwata-kwata, to sai a ce su rantse ba bashi. Amma tunda ba su yi musu ba, shaida kawai suke nema, ya kawo shaida. In ba da shaida ba za a biya shi ba. Ko da ko akwai bashin ba za a biya shi ba, saboda ai ba za a buɗe wannan ƙofar kawai kowa ya zo ya ce ina bin wani bashi, ba shaida ba komai, a ɗauki kuɗi a baka, wani ma ya zo, wani ma ya zo, to daga nan kuɗin za su ƙare. Ba wanda zai buɗe wannan ƙofar, shari'a ba za ta buɗe ba. Yana son a bashi ya kawo shaida, ya kawo shaidar yana bin bashi, sai da shaida, kuma shaidar ta zama da rubutu, ba wai wani ya zo da baki ba, saboda da baki wani za su iya haɗa baki. A zo da shaida a ranar kaza, ga sa hannun wanda ya ba da kuɗi, ga komai. In ba haka ba shikenan yayi asara, sai an je lahira. Wannan ita ce abin da ya kamata a bi. Saboda haka idan mutane za su shirya zaman duniya, su shirya shi yadda Allah ya ce su shirya, ba yadda suka ga dama za su yi. Kuma Allah ya tsara wa mutane wannan ka'idar don kowa ya zauna ya kuɓuta ba tare da wani ya shiga haƙƙin wani ba. Yanzu kaga da an yi shaidu, yana da littafin, yana da komai, shi ma yana da nasa kofin, kuma wannan yana da nasa kofin. Ai magana ta yi kawai, sai dai su je su buɗe littafin su ga kofin da babansu ya bari, ya bari ana bin sa bashi, wane yana bin sa bashi, shikenan sai a cire kuɗi a biya shi. Wannan ita ce ka'ida. Amma ba zai yi haka kawai, kuma ba za ku zo kai dan wani mutum ya mutu ko babanku ya mutu haka kawai ku zo ko gidan rediyo ko ku je matattarar mutane ku rinka cewa ko akwai mai bin sa bashi, ba wanda ya sa ku a shari'a. Ba wanda ya sa ku. Wa ya sa ku ku nema masa wanda wani yana bin sa bashi a irin wannan zamanin da makaryata suka yi yawa, a zamanin da gaskiyar ma take ba a yadda da wannan ba, balle a yanzu. Ba a yadda kawai a fito a ce to ko akwai mai bin sa bashi, ba wanda zai yi wannan maganar cikin magada, babu, ko matansa, ba wanda zai magana. Idan wani ya fito ya ce yana bin sa bashi, a ce zo da shaida. Yawa, in kuma mamaci shi ya faɗa da kansa cewa wane yana bin sa bashi, to su biya masa. Amma in bai faɗa ba, wani ba zai zo ya ce ba. In ya ce yana bin bashi, sai ya zo da shaidu ya tabbatar, sannan za a biya shi. Amma ba za ka zo kawai kai da'awar bashi kuma an ce ma ka rantse. Ai rantsuwa ibada ce, rantsuwa ibada ce akan gaskiya, ibada ce. Saboda haka in yana son kuɗinsa da gaske ne, to ya rantse da Allah ɗin cewa ibada yayi, don ya rantse akan neman haƙƙi daidai ne. Saboda an yi rantsuwar a gaban Annabi. To dan ba zai rantse ba shi? In baka rantse ba shi kenan ka sarayar da haƙƙinka. Wannan ita ce gaskiyar magana. Na'am. Sai kuma batun Wani ya je ya yi toshi kuma na farko dai
kuɗin toshi. ya yi toshi, abun ya toshe shi.
Na farko dai duk abin da ka zo kake yin zance da yarinya, abin da ka bata a bisa wani sharaɗi. Na farko tukunna, ka tambayi izinin mahaifinta kake zance da ita? Eh, na tambaya, sai da na tura aka tambayi izinin mai gidan, babanta, Kuma suka bani izini irin ka zuwa.
Ya amince.
To al'ada an yarda cewa ana ba da wani toshi kuɗin hira, tunda da izinin babanta yanzu ake karɓar kuɗin, kuma shi ya maka izini ka nema. To a nan ne wasu malaman suka kafa masa basu, suka ce tunda an baka izini kuma an san zaka kashe kuɗi, to duk abin da kake bayarwa yana da alaƙa da sadakinta, don duk abin da zaka bayar yana da alaƙa ne da halaccin ta halatta a gare ka. Akwai waɗanda suke da wannan ra'ayin. Don haka idan uban tun da shi ya maka izini kuma zo ya hana ka, to kana iya cewa a biya ka. Misali, Amma idan haka kawai kai da ita kuka gamu a titi, kuka yi ta maganganu, kuka yi ta mata toshi, ba wanda ya san da kai, kayi asarar banza.
Ya salam, ya salam.
To yanzu sai ba mu bayani, uban ne ya ce ya rinka bashi kuɗi, ya rinka bata kuɗi, ya yadda masa ya neme ta, ko haka kawai suka gamu ya rinka rangada toshi, ya yi toshi a banza kuma an toshe shi, ba wanda zai bashi wannan kuɗin, saboda iyayenta duk ba da izininsa ake wannan abun ba. Amma idan da izini, shi ya sa Malam Abubakar, ko ana so ko ba a so, mu dai gardawan nan da ake kiran mu gardawa, ana kallon mu ƙauyawa, anti social, mutanen da ba su waye ba, haka ake kallon mu ƙauyawan mutane. Wannan addinin shine zaka dawo masa kansa kuma ya cece ka. Wallahi tallahi shine zai cece ka. Amma duk bargadar da ake za a yi ta a gama, kuma sai an dawo wajen mu. Ai mun yi alfaharin ma ba laifi, tunda Allah ya ce a qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Ai sai da Umar da ya zo fassara wannan aya cewa ka gaya musu da wannan alqur'ani da wannan annabin da wannan addinin da su za ka yi alfahari. Saboda haka annabi ya sanar da ni rayuwa, Qur'ani ya sanar da ni komai, yadda duk wata mu'amala za a yi ta ba za a iya cutar ka ba, ba za ka cuci kowa ba.
Babu wata wayewa da ta kai addini ai.
Babu. Saboda haka mutane suna kallon addini sai su yi watsi da shi, su je su yi ta aikata. Ka zo ka samu 'yar mutane kana ta zance da ita ba izinin babanta, kana ta Kana ta zuba mata kuɗi, sun toshe ka.
Shi yasa ake afkawa Kana jin daɗin zance, kana zuba kuɗi.
Amma idan da babanta ne aka je aka same shi, to wani fa yana son wanci, yana da neman izini, a mun ba shi izini. To kuma su da suka ba da izini sun san za a ba ta toshi.
Su ringa sa ido.
To idan suka zo suka karya alkawari suka hana shi, to za su biya shi kayansa.
To wanda baya bayarwa shi kuma ya fi masa kenan.
A ai maganar ka'ida ce guda ɗaya. Dama ai shi dan adam da zancensa da abin da yake bayarwa duk ba biyu yake yana son matar ta halatta wajensa ba. To ka fara neman halaccin yin magana, sannan kyautar ka ta samu gurbin halaccin kyautar. Amma ka fara magana da 'yar mutane ba izinin kowa, ai ka fara da haram, kuma ka ci gaba da zuba ma kuɗi akan haram, ka ci gaba da tsayuwa da ita akan haka da haram. To yanzu kuma za ka dawo ka ce wani abu, ai ba abin da za ka ce. Muna son a bisa wannan ƙa'idar samari su gane, iyaye su gane, yan mata su gane. Duk wanda ya zo miki ki ce a babana yana nan, kai magana da shi. Kai ta bugo min wata doguwar waya kana ta magana, zan ce a ga babana ku yi magana da shi. In ka bugo waya ina gidanmu, ni mace ce, kana so na, ga babana kai masa magana. In ya isa ya ce wa babanta to ina son za mu yi magana da ita, ai dole sai ne turo wakilansa.
Su ma yan suna son gaskiyan kenan ai su sai mata.
A to muka ai addini muke magana.
Su ne.
Mu ba addini muke magana ba.
Wani lokacin matsalan kansu da kansu.
In ba za mu faɗi addini A'a, mu kam ai ba su muke duba ba, matsalar addini muke duba da abin da yanzu ai ta tsuke masa ne yasa ya nemi addini. Da ya nemi addini ne ko ya nemi? Ai bai nemi addinin ba. Da ya nemi addinin, duk wani limami a unguwarsu ko duk wani malami da zai je, da zai shawarce shi, zai gaya masa abin da ya kamata. To amma ba a shawartar mu. Yanzu sai dai kawai komai ya rikice sai a zo ƙofar gidanka a tsaya. In saki uku ne sai kayi, sai a ɗauko ka, a ɗauko matar, a zo a ce ma yanzu malam muke son ya shigo. Da duk watannin da aka yi a duniya suna shargallan su, ba ruwansu da kowa. Ya ga yarinya ta gan shi kawai, shi kenan sai ta karɓan kuɗinsa, shi ya ta bata kuɗi, ba wanda zai maka magana, ba wanda zai shawarce ka. Wai alaƙar ka da su shine ka je ka musu sallar azahar a masallaci. Nan yi sallah kowa ya ɗauki carbinsa ya ja, sai su watse su rabu da kai, ba ruwan a rayuwa, ba sa saka ka a ciki.
Sun tashi yin auren
In sun tashi auren su, su zo su ce ka ɗaura musu aure. In an mutu ka zo ka yi jana'iza, shikenan fa. In an haihu a zo a yi suna. Kai ba mai shawartan ka duk a harkar kasuwa, duk a harkar komai da ka sani, ba wanda zai shawarce ka saboda kai ba kauye ne. To saboda haka sai ta tsuke wa mutane, sai su zo su nemi yadda za su yi. Na san ba za su ji daɗin maganar ba, amma kuma dole zan faɗa saboda ita ce gaskiya. Ba wanda yake sa malami a unguwarsu ya shawarce shi akan wani abu sai ya gama tsiyarsa, ya gama dukurkucewa, ya gama komai, ta tsuke masa, shikenan sai ya ce to a nemi malam.
Neman mafita.
Da matan da mazan da samarin da 'yan matan da mata masu auren da magidantan, duk abin da ake kenan. Kowa baya shawartar mai addini. Kana da wanda yake jan ka sallah, ba za ka shawarce shi ba.
Sai dai kai abin da ka ga dama, sai ta tsuke maka sannan za ka zo ka saka shi a ciki. Haka ake. An ɗauki ma malamai amfanin su su ja sallah, su yi jana'iza, su yi maka suna, su ɗaura maka aure, amma harkar kuɗi da harkar rayuwa ba wani malami.
Wannan wanda ka Su
Ko riga ma wani ya ga kansa sai yayi magana. Yanzu kan malaman nan riga suke sa. Kalle ni da kyau, baka bar riga ba wallahi. Yawa.
To muna godiya, dole za mu dakata a wannan wuri, a wannan gaba da wannan yake magana.
Saboda haka gaskiyar magana shine, Malam Abubakar, idan dai ba wacce ka'idar aka bi ba, ba da dalili ko kotu ya je Ko kotu ya je kawai sun cinye kuɗinsa a banza.
Gaskiya musamman akan maganan bashin nan.
A sha wahala ne kawai. Tunda ba wata yarjejeniya a tsakanin. So yayi haƙuri, amma inda ya bi waccan ka'idar, daga cikin malamai akwai masu ra'ayin cewa tunda da izinin iyaye da komai yake ba da kuɗin nan, kuma suka ƙi su bashi matar, To zai claiming ya ce a biya shi kuɗinsa, don su suka bashi izini kuma dan ya aure ta ya ba da kuɗin.
Ya zuwa ya tsaya.
To kuma sun ƙi su bashi, saboda haka to su dawo masa da kuɗinsa, wannan zai iya yi. To amma ba izinin su ba komai, ba za ka zama kai wannan magana ba.
To ya kamata a yi wayo domin a ringa gina abun akan daidai ta yadda mutum zai samu mafita a lokacin da al'amura suka kwaɓe irin wannan.
Akwai logogi da za mu gaya wa mutane da suna shawartar mu, wanda ita kanta matar za ta yi takatsantsan kafin ta karɓi kuɗinka. To amma tunda ba za a tambaye mu ba, mu ba za mu faɗa ba.
Ba matsala, in mun sauka nan zauren.
A wannan kuma sa nema daga baya suna su da 'yan matan da samari sa nema.
Eh a Sai Allah saka da alkhairi. Masu kallo da sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin baki ɗayansa saboda hukuncin lokaci, dole za mu dakata. Dukan a madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku daga sashen talabijin har zuwa rediyo, sai kuma Sheikh Adamu Muhammad Dokoro ɗin da kuke kallon mu tare da shi na tsawon sa'a guda muke tattaunawa. Hukumar gidan rediyon Progress Radio and Television International ta bada dama gabatar da wannan shiri wadda yake kasuwa, ga mai bukatun ɗaukar nauyinsa zai iya garzayowa. Sunana Abubakar Yahaya da na shirya na gabatar nake fatan za mu tara da ku a sabon shirinmu na wani makon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.